Wani da yawa yana da sana'a. So amma wani abu ko wanda ya zo sai ya kwaɗaita masa, ce kaga ƙasa kaza ana ba da kaza, ana ba da kaza. So su kuma dama duk wanda zai yaudare ka, yana yaudaran ka don ɗan romo ne.
Wasu zaka ga suna da ɗan abin da wato ba a rasa ba, wasu kuma zaka tunani wasu kan ɗauki misali a ce wani kadara su sayar su tafi wata ƙasa domin neman kuɗi. To sai kai mamaki, me zai hana wannan kadara in sun sayar su tsaya su yi kasuwancin su a nan? Ko ba komai za su ba da gudunmawa, za su taimaki ita tattalin arzikinmu na nan gida Najeriya. To Malam Ismail, a ganin ka menene yake sa mutane ma suke irin wannan tafiye-tafiyen? Musamman wasu zaka ga za su tashi su shiga sahara, kaga ana wani irin tafiya mai haɗari, wasu ka gansu ma misali a jirgin ruwa irin mai balan-balan ɗin nan, ka gansu waje za a tafi neman kuɗi, wanda kuma wasu zaka ga suna ma mutuwa a hanya. To a ganin ka menene yake haifar da irin wannan tafiye-tafiyen da mutanen mu suke zuwa wasu ƙasashe neman kuɗi?
To, bismillahir rahmanir rahim. To a fahimta ta shine idan ka kalla musamman mu Najeriya halin da muke ciki, sai ka kalla an fi samun wannan matsalolin musamman arewacin Najeriya. So sai mu kalla menene dalilin da ya sa mutane ke wannan tafiye-tafiye. So abu na farko, mu ɗauki wasu dalilai dai suna da yawa, amma mu ɗauki kamar guda biyu zuwa uku misali. Shine dalili na matsala na tattalin arziki. Shine wannan talauci da zai yi kaka gida a cikin al'umma. So shi kuma ɗan adam duk sanda rayuwa ta yi masa kunci zai ta tunanin ina ne zai samu mafita.
Sauƙi ko mafita.
So wurin neman mafita shine kawo mutane suke shiga cikin wannan hali.
To kana ganin misali in mutum yana neman mafita ya kamata duk abin da aka kawo mishi ya yi ba tare da tantance me ya kamata in yi ba?
Eh to ka san shi Bahaushe kan ce wanda ruwa ya ci, so in ya ga takobi ma sai ya kama. So wurin neman mafitan ne, ka san mafi yawan mutanenmu akwai karanci, misali mu ɗauki irin talaucin da ake cewa, sai a ɗauki jahilci. So mafi akasarin abin da ya fi taka rawa shine wannan jahilci da muke fama da shi.
Amma kuma misali ka yi maganar in ruwa ya ci mutum ko aka bashi zai kama. Wasu fa za ka samu fa suna da kadarori, sukan sai da kadara. Tunda ma ai alal aƙalla wannan tafiyan da ake ai kuɗi ake kashewa a tafi. To baka ganin wasu wannan kuɗin da suka kashe, ina suka samu wannan kuɗin? Me zai hana ma da wannan kuɗin su ja wata ƙaramin kasuwanci su yi a nan gida?
Ok, to shi wanda ya irin wannan tafiyar, kaga shi zamu ce ba talauci ba ne, shi ba yanayi ba ne, ganganci ne. Saboda mafi akasarin abin da sa mutane suke wannan tafiyar wani lada ne da romo da ake gaya ma mutum. Idan ka bar Najeriya za ka samu wata rayuwa mai inganci, za ka samu wane ne. So waɗannan abubuwan suke tasirantuwa ga zuciyar mutum. Wani da yawa yana da sana'a. So amma wani abu ko wanda ya zo sai ya kwaɗaita masa, ce kaga ƙasa kaza ana ba da kaza, ana ba da kaza.
Domin kallon cikakken wannan shirin, ku yi subscribing Hausa News Today a YouTube, sannan ku yi following Hausa News Today a TikTok da Facebook da kuma Instagram. Kar ku manta ku yi sharing wannan shirin domin ya isa ga al'umma domin amfanuwar mu baki ɗaya.